Jamus ta gaza samun kujera a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban Amurka ya tabbatar da cewa ya caccaki Firaministan Isra'ila yayin wayan tarho. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗi kan yaduwar cutar Ebola a tsakiyar Afirka. A wannan Laraba a karan farko ƙasar Jamus ta gaza samun kujera da ta nema na karɓa-karɓa a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ƙasashen Portugal da Austria suka samu kur'u mafi yawa domin wakiltar nahiyar Turai, inda za su fara aikin duk waɗanda suka samu kujerun daga farkon watan Janairu na shekara mai zuwa ta 2027. Sauran ƙasashen da aka zaɓa sun haɗa da ƙasar Trinidad da Tobago, yayin da ƙasar Zimbabwe daga nahiyar Afirka ita ma ta samu kujera, inda za ta maye gurbin Somaliya, yayin da Trinidad da Tobago kuma za ta maye gurbin ƙasar Panama. Sannan ƙasashen Portugal da Austria za su maye gurbin Denmark da Girka. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kumshi mambobi 15, inda biyar suke da kujerun dindindin, yayin da sauran 10 ake zaɓo su daga nahiyoyi na duniya lokaci zuwa lokaci da aka tsara. A wannan Laraba cikin wata hira, shugaba Donald Trump na Amurka ya tabbatar da rahotannin ya caccaki Firaminista Benjamin Netanyahu na Isra'ila kan yadda yake ci gaba da faɗa da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon, abin da yake dagula shirin zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Yayin da Amurka take neman kulle yarjejeniya da ƙasar Iran, Iran kuma take mara baya ga ƙungiyar ta Hezbollah. Haka ya faru ne lokacin da shugabannin biyu suka tattauna ta wayar tarho. Wannan na zuwa lokacin da dakarun kare juyin juya hali na Iran suka ɗauki alhakin harin da aka kai ƙasar Kuwait a matsayin martani kan abin da Amurka ta yi na kai hari kan dakon, wato jirgin ruwan dakon man fetur na Iran. Hararen na Iran na jirage marasa matuƙa sun lalata wani ɓangaren babban filin jirgin saman Kuwait, inda mutum ɗaya ya hallaka yayin da wasu fiye da 60 suka jikkata. Hukumomin ƙasar Bangladesh sun ɗauki matakin ƙara kuɗin makamashin wutar lantarki a da kaso 16% domin rage matsin lamban tattalin arziki da gwamnati ke fuskanta sakamakon yaƙin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, wanda ya haifar da matsalolin makamashi a duniya baki ɗaya. Ita dai ƙasar mai mutane miliyan 170 ta dogara ne kan makamashi da ke fitowa daga ƙasashen ƙetare. Hukumar kula da hasken wutar lantarki ta ƙasar ta ce matakin ya zama dole saboda tashin farashin man fetur saboda yaƙi a Gabas ta Tsakiya da ya janyo rufe mashigar ruwan Hormuz da Iran ta yi bayan ƙasashen Amurka da Isra'ila sun ƙaddamar da farmaki kan ƙasar. Yanzu haka ƙasar ta Bangladesh tana neman rancen kuɗaɗe daga Hukumar Lamuni ta Duniya da sauran hukumomin duniya na kuɗi domin rage raɗaɗin matsalar makamashi da ake fuskanta a ƙasar. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa cutar Ebola da ta ɓarke a ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tana ƙara bazuwa fiye da yadda ake tunani. Wannan na zuwa lokacin da ƙasar Uganda mai makwabtaka da Congo ta tabbatar da mutane 15 sun zama sabbin waɗanda aka gano ɗauke da cutar. Hukumar lafiyar tana taimakon hukumomin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo aikin gwaji na mutanen da ake zargi sun harbu da cutar ta Ebola. A wani labarin, ma'aikatar lafiyar ƙasar Kenya ta ce za ta aiwatar da shirinta da Amurka, inda Kenya za ta keɓe mutane masu zuwa Amurka kwanaki kafin tafiya ƙasar ta Amurka, lamarin da tun farko ya haifar da zanga-zanga a ƙasar. Ita dai Amurka za ta bayar da kuɗin tafiyar da cibiyar domin tantance masu zuwa ƙasar domin kare 'yan ƙasarta daga yaduwar cutar Ebola, abin da ya harzuka 'yan ƙasar Kenya. A wannan Laraba an ji ƙarar makamai da suka ratsa tsakiyar birnin Mogadishu, fadar gwamnatin ƙasar Somaliya, inda tsohon firaministan ƙasar Hassan Ali Khaire ya ce dakarun gwamnati suka kai farmakin domin hana masa gudanar da zanga-zangan da ya tsara. Shi dai tsohon firaministan ya fice daga gidansa da ke yanki mai cikakken tsaro, inda ya koma cikin gari domin ganin an yi zanga-zangar gobe Alhamis. An shirya zanga-zangar kan zargin gwamnatin Somaliya da amfani da ƙarfi ta hanyoyin da suka saba doka a A wannan ƙasa da ta shafe shekara da shekaru tana fama da tashe-tashen hankula. Da haka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ki, Fauziya Dauda.
To, an gaida Suleiman Babayo da ya fassara ya kuma karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
To, harkokin namu na yau za a ji cewa a Kenya iyayen yara ne ke nuna fargaba kan yadda ake samun karuwar yara da ke bacewa, yayin da a yankin Gabas ta Tsakiya ɗorewar tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran ke tangal-tangal. Muna tafa da shirye-shiryen noma da raya ƙasa da kuma taɓa kalashe. Amma mu ɗauko tushen rahotannin daga Najeriya. Hukumomi a Najeriya sun ƙara tsaurara matakan kariya daga cutar Ebola ta hanyar gwada yanayin zafin duk wani matafiyi da ke shiga ƙasar ta kan iyakokin ƙasar da wato kuma keɓe waɗanda suka fito daga ƙasashen da suke fama da cutar. Wannan wani ƙoƙari ne na kare shigar cutar cikin Najeriya. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da rahoto akan wannan batu.
Gwamnatin Najeriya ta ƙara ƙarfafa hanyoyin kariya da za su ba da duk wata kafa ta shigowar cutar cikin ƙasar, inda ta ƙara ƙaimi na bincike a kan ilahirin matafiya da ke shigowa Najeriya ta kan iyakokin ƙasar, musamman ma dai filayen jiragen sama, inda a can ne baƙi suka fi shigowa. A filin saukar jiragen sama na Abuja dai an ga jami'an kula da lafiya na auna yanayin zafin jikin matafiya, tare da keɓe duk wanda aka ga zafinsa ya wuce mizanin da aka amince da shi, musamman waɗanda suka fito daga ƙasashen da aka samu ɓullar cutar ta Ebola. Dr. Jide Idris shine shugaban hukumar kula da ya kare yaduwar cututtuka ta ƙasar.
The essence is that you need to control.
Ya ce manufar wannan shine muna buƙatar ne mu kula da yadda mutane ke shigowa Najeriya, musamman waɗanda ke shigowa ta jiragen sama. Shi yasa muka sanya ido a kan jihohin da ke da filayen jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Amma babbar matsala ita ce kan iyakokinmu na ƙasa, domin ba kowane mutum ne ke shigowa ta jiragen sama ba. Don haka kada mu bari wannan cuta ta shigo ƙasan nan.
We should not allow this thing to come to this country.
Wayar da kai ko ilmantarwa muhimmi ne a wannan mataki, musamman sanin zahirin yadda nau'in cutar ta Ebola, wacce wani nau'i ne da ya fito daban da wacce aka sani a baya. Amma shin ya ake gane nau'in wannan cuta ne? Dr. Nasiru Sani Gwarzo ƙwararren likitan kare yaduwan cututtuka ne wanda da shi aka yi yaƙi da cutar ta Ebola a shekara ta 2014 lokacin da aka yi fama da ita a cikin ƙasar.
Wajen bayyana ta, idan ta kama mutum rashin lafiya, abubuwan da ake gani sai mutum ya yi zazzabinsa ya daɗe yana yi, ba a ma gane cewa Ebola ba ce. Saboda haka zai iya ci gaba da mu'amala yana ta yada wa mutane. Sannan idan aka je ɗakin bincike, kayan bincike da muke da su, na'urori da sinadarai na gwaji, ba sa iya gano wannan sabuwar sosai. Sai daga baya ne WHO ta yi hikimar da aka gano ta, wadda daga nan ne aka gane cewa daban take da waccan, bata kai waccan kai biyu, amma dai Ebola ce. Sai ta yi barnar da waccan ma bata yi ba, mutane da yawa su kamu.
Ƙwararru a fannin kula da lafiya na bayyana mahimmancin ƙara inganta matakan kariya daga cutar da kuma abin da ya kamata al'umma su yi la'akari da shi. Kamar yadda Dr. Lawal Musa Tahir, ƙwararren likita a asibitin Nizamiya da ke Abuja, ya bayyana man.
Kenan da buƙatar mutane su natsu su bi shawarwari daga ƙwararru wanda su ne a halin zikiri a wannan ɓangare, a watsar da duk wata jita-jita da za ta iya tasowa, kuma da buƙatar a ko da yaushe a ce muna cikin shirin ko ta kwana, tunda mun san da cewar daga lokaci zuwa lokaci ana samun bullar cututtukan nan iri-iri.
Hukumar kare yaduwar cututtuka ta Najeriya da ta bayyana cewa shirin da ƙasar ta yi na samun kariya ya kai kashi 59 ne cikin 100. Wannan ya sanya ƙwararru na buƙatar ƙasar ta sa ido sosai tare da yin taka tsantsan. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To, har yanzu dai muna a tarayya ta Najeriya, inda garkuwa da yara 'yan makarantar jihar wato Oyo ya ɗauki hankalin malaman makarantun wasu jihohin ƙasar. Malaman sun nuna takaici kan yadda sace ɗalibai a makarantu ke ƙara ƙamari, abin da ya sanya suka gudanar da zanga-zangar lumana a wasu jihohin ƙasar. Daga Legas, Mansur Bala Bello na ɗauke da rahoto.
Cikin waɗanda suka shiga wannan zanga-zanga ta nuna kyama ga halin da yara suka shiga kuwa sun hada da jihar Lagos, Ogun da Oyo, Kano, Osun da kuma Ondo. Malaman dai sun yi wake da shinkafa a fitowar ta ɗango don ɗaga murya. Hukuma ta sani cewa cin mutuncin yara da sunan ilimi ya zo iya wuya. Yara da malamansu a can lardin Orire a jihar Oyo, kusaci da garin Ogbomoso, 'yan ta'adda suka yi dirar mikiya cikin wasu makarantu uku, inda suka yi awon gaba da yaran ni kusan kimanin makonni 3 kenan. Ƙungiyar Kiristocin Tarayyar Najeriya ta koka bisa halin da 'yan ƙasa suka shiga na ni'yasu.
CAN expresses profound alarm.
Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar da yake nan ke faɗin batu na gaskiya a faɗin ƙasar cewa ƙungiyar CAN na nuna takaicin rayuwa, musamman ta garkuwa da mutane, baya ga kisa da kuma ƙone-ƙonen gidajensu babu gaira balle dalili.
Attacks and the destruction of communities.
Mr. Smith Adeyemi cewa yake mataki ne da ba za mu amince ba, sabili da taɓa ɗalibi ɗaya tamkar taɓa kowa ne. Comrade Olayinka malami ne a birnin Lagos.
It began gradually from northeast.
Yana cewa farkon wannan yamutsi ya taso ne tun daga arewa maso yammacin ƙasar zuwa kudancin ta sannu a hankali.
State, into Ondo State.
Shi kuwa Mr. Abiodun Bolaji kira yayi ga gwamnati da shugabannin tsaro da su himmatu wajen ceto yaran cikin ruwan sanyi. Mun fito ne domin nuna wa duniya cewa muryarmu ta koka bisa halin da ake ciki na garkuwa da yaranmu a jihar Oyo. Sabili da haka muna kira da babban murya ga hukuma da ta hanzarta ceto waɗannan yara.
The release of these children.
A halin da ake ciki dai, majalisar dattabai ta ƙasa da ta wakilai a birnin tarayya Abuja sun tattauna batun yaran da babban murya. Yanzu dai wasa ya koma ƙasa. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar farar hula ta M62 ta nemi da a dakatar da aikin rushe gidajen jama'a har sai an biya su diyya ko kuma a nuna musu wani wuri da za su shiga a daidai lokacin da ake shirin fuskantar damina da kuma jarabawar ƙarshen shekara ta 'yan makaranta. Hakan ya biyo bayan kiraye-kirayen da da dama daga cikin ƙungiyoyi a ƙasar da ma masu fashin baki suke yi kan lamarin ganin an kiyaye haƙƙin ɗan adam. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto akan wannan batu.
Yayin da aikin rusau ya shiga cikin kwanaki na huɗu babu ko kakkabtawa a wata unguwa ta kusa da filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Yamai, ƙungiyar Emsu Sande mai fafutukar ganin Nijar ta samu cikakken mulkin kai da kuma mutunta hakkin ɗan adam ta fitar da sanarwa biyo bayan soma rushe gidajen jama'a da hukumomin ke ci gaba da yi da kuma koken da su ma jama'a ke ci gaba da yi na rashin ba su diyya da za ta ba su damar samun wani muhalli, inda cikin sanarwar magatakardar ƙungiyar Sanusi Muhammad ya yi kira kai tsaye zuwa ga shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da ya kalli wannan batu da idanun rahama.
Muna fata kuma muna kira gwamnati ta tsaida wannan rusau hal a biya mutane hakkinsu. Tsari wannan na tahiyar da ƙasarmu ta ci gashin kanta na refondation tsari ne wanda yake kula da mutuncin 'yan ƙasa, yake kula da hakkin 'yan ƙasa. Bai dace ba a ce a cikin wannan irin tahiya ce zai zamanto an samu 'yan ƙasa tsahi da matasa da mata da yara mahallinsu a rushe su ba tare da an biya diyarsu ba. Muna kira zuwa ga shugaban ƙasa, wannan rusau da ake a cikin birnin Yamai a dakata shi.
To ko zuwa yanzu da ake wannan aiki na rusau, wani hali ake ciki dangane da batun da masu waɗanda ake rushe ma gidajen? Tambayar kenan da na yi wa Abdullahi Haruna, shugaban kwamitin masu gidaje da ake rushewa, wanda ya ce da ni.
Kowane sahe mutane sun tashi tsammanin suka su tashi da sahe su iske gwamnati ta tsaida, kuma kowane sahe da ka tashi ya ka jima an turo jirgin dankaro shina ta hoshe gidajen mutane.
Ba su ce muku komai bai zuwa yanzu?
Ba su yi muna magana komi ba, kuma ba mu tsammanin suna da niyyar su yi mana wata magana mai alheri, tunda mu'azzama dai rushe-rushen ba za shi ci gaba ba, amma kullum karuwa na shi kai. M62 gaskiya mun karɓi initiative insu, kuma duk wata farar hula da ta ke ta zo ta kama muna, su zo su kama muna.
Tun ma dai kafin wannan sanarwa ta Emsu Sande, wasu ƙungiyoyi su ma sun yi sanarwa tare da kira ga gwamnati da ta dibi wannan lamari, inda su ma daga nasu ɓangare masana masu sharhi ko fashin baki irin su Yusufu Bubakar Kado Magaji, mai sharhi kan abubuwan yau da kullum har ma da batutuwan da suka shafi aikin hukuma, ya ce idan gwamnati na buƙatar wuri saboda wasu dalilai masu ƙarfi, doka ta tsara yadda ta kamata gwamnati ta karɓi wannan fili ko da kuma akwai gidaje a cikinsa.
Kan a ce an amshe maka gidanka da ka gina ko a zo a hoshe shi, sai an nuna ma jama'a saboda amfanin duka jama'a ƙasa ne an kai, ba dan amfanin wasu 'yan ƙwararrun mutane ba. Shi doka ta ce in an yi haka nan kuma sai an ɗauki matakan ne a biya ga huissier ko notaire, a ce maka ga ranar da za a zo a hoshe gidanka, kuma a yi lissafin kuɗin da ya kamata a baka saboda ka samu ka gina wuri. Amma wanga abu da suka yi ba bisa ka'ida ne ba.
Har yanzu dai gwamnatin ko kuma hukumomi na birnin Yamai ba su fito karara suka yi magana dangane da waɗannan kiraye-kiraye da ake yi musu ba na su dakatar da rusa gidajen. Kuma da yake tun farko dai gwamnatin ta hanyar gwamnan birnin Yamai da na Tilaberi sun nunar cewa an sayar da waɗannan filaye ne ba bisa ka'ida ba. Sannan ga babbar matsala da ta shafi harkokin tsaro, domin kuwa a cewar hukumomin suna yin hakan ne domin kare lafiyar jama'a, ganin yadda nauyin kare jama'a ya rataya a wuyansu. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. To madalla, idan shirin ya tsallaka Kenya kuwa, iyayen wato iyaye a ƙasar ne ke ci gaba da zama cikin zulumi da bakin ciki sakamakon bacewar 'ya'yansu, kamar yadda iyayen Ramsey, wani yaro mai shekaru 12 da ya ɓace a birnin Nairobi, inda iyayensa suka shiga tsananin damuwa tun bayan ɓacewarsa a watan da ya gabata. Raijana Munir Yahaya ta haɗa mana rahoto akan wannan batu.
Tsawon makonni iyaye da 'yan uwan Ramsey da ke neman amsoshi suka shafe suna bin sahun ɗaruruwan iyalai a faɗin ƙasar ɗauke da hotunan 'ya'yansu da suka ɓace tare da wallafa hotuna a kafofin sada zumunta daban-daban a kullum. Mahaifiyar Ramsey, Doris Kimati, da ke cikin tsananin baƙin ciki, ta ce ba su taɓa shiga irin wannan garari ba. Ta ce wannan shine karan farko da hakan ya taɓa faruwa. Ramsey bai taɓa barin gida ba. A ko da yaushe yana gida, muna buƙatar dawowar shi.
Station yeyote.
Wannan hali dai da take fuskanta ya faɗaɗa irin damuwar da ke tasowa a Kenya, inda ake ci gaba da samun rahotannin ɓacewa da sacewa da kuma safarar yara, lamarin da ya ɗauki hankalin jama'a tare da caccakar rashin ingancin tsarin kula da haƙƙin yara ta ƙasar Kenya. Masu fafutukar kare haƙƙin yara sun nuna cewa duk da cewa Kenya na da dokokin kula da haƙƙin yara, amfani da shi bai daidaita ba. Bincike akan ɓatan yara yakan fuskanci tsaiko na rashin isassun kuɗi da jinkirin kai rahoto da kuma rashin tafiyar da tsarin yadda ya dace daga hukumomin da abin ya shafa. Karuwar rahotannin ya tayar da muhawara a tsakanin malaman addinai da masu fafutuka kan haƙƙin mata da yara. Bishop John Wanga, shugaban cocin Share the Love Center Ministry a yankin Muranga, ya soki hukumomi kan shirin ɗaukar mataki game da matsalar, inda ya ba da shawarar ɗaukan tsauraran matakai kan masu aikata laifin.
You are caught stealing a child, punishable by death.
Ya ce idan aka kama wanda ke ƙoƙarin satar yaro, ya kamata a yanke masa hukuncin kisa. Na san wasu za su ce, "Bishop, mutane za su tsorata. Me yasa za ka tsorata bacin baka saci yaro ba?" Wannan kundin tsarin mulkin Kenya bai amince da shi ba.
Amma idan za a yi wa doka kwaskwarima na ƙara kuɗi, wannan dai majalisa ta iya.
The parliament is very good at that.
Mai watsa shirye-shirye kuma mai fafutukan kare haƙƙin mata da yara Janet Mbugua ta yi makamancin irin kiran, tana mai cewa ya kamata a ɗauki batun a matsayin gaggawa na ƙasa.
According to Missing Child Kenya,
Ta ce a cewar ƙungiyar farar hula ta Missing Child Kenya, kusan yara 17 zuwa 24 ne suke ɓata a kullum, kuma wannan zai iya yiwuwa.